Ayyukan da ake yi, za a ga cewa ayyuka ne na bajinta ake yawan tura su jikin jarunta, ba a kallon ita kanta ɗabi'a ta bajinta, saboda ita ɗabi'ar bajinta ita ta haifar da jarunta. Idan muka duba ma'ana ta bajinta da jarunta, za a ga cewa da bambanci wajen ma'anar. In mun je GP Bargery 1934, kamar yadda ya bayyana kalmar bajinta, ya nuna cewa ƙwarewa ko fasaha ko iyawa ko dabara. Ko dabara. Ita kuma jarunta, kamar yadda ya bayyana, ƙarfin hali, daure zuciya da gwagwarmaya ko rashin tsoro. Kenan akwai bambanci tsakaninsu. Kenan akwai cikakkun bambanci, kowanne yana cin gashin kanshi. To ita bajinta, idan muka duba, ita take haifar da jarunta. Bajinta za mu kalla abubuwa da yawa da ke cikinta, misali kamar yadda aka ce ƙwarewa, fasaha, hikima da kuma iya aiwatar da wani abu. To kenan sai kana da hikima, kana da fasaha, kana da ƙwarewa, sannan har ka shiga cikin matakin jarunta. To wannan aiki shi yasa muka yi tunani cewa tunda akwai aikace-aikace da wajen bita da muka yi karo da su da dama domin neman waɗanda suka yaki akan wannan ɗabi'a ta bajinta, sai dai mu ta cin karo da jarunta, jarunta, jarunta. To shi yasa muka ga ya dace a gudanar da wannan aiki. A wannan manufan wannan aiki shine domin fito da ita wannan kalmar bajinta fili ga masu nazari da masu karance-karance da dai sauran al'umma gaba ɗaya. A fito da shi, a aje shi a matsayin shi na bajinta, kowa ya fahimci cewa lalle wannan bajinta ce, kuma ita ce wadda Bahaushe ke reno tun farko kafin shiga wancan rukuni na jarumta. To wannan shine muka
Ka sauka kenan ka jirgi. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa tun farko, na duba aikin gwargwado, akwai aikin yana da ban ƙaye gaskiya, musamman kamar yadda malam kullum yake faɗo, abin da ya shafi ƙa'idojin rubutu da kuma wurin kiyaye ainihin shi kanshi tsarin rubutu. Gaskiya gwargwado na yaba da abin da na gani. To kaji malam ma yana tabbatar da abin da nake faɗi. Sai ɗan abin da ba a rasa ba, kusan shawarwari na ba da su tun a matakin farko. Batun shimfiɗa, ka kawo doguwar shimfiɗa kamar yadda masana suka nuna, ko kuma kamar yadda aka sani, Kwatun Bota ya ce babu wata al'umma da za ta rayu a doron ƙasa face tana da al'ada. So a ƙarƙashin wannan da duk bayanan da ka kawo, abu biyu uku na faɗa. Na ce na farko, a yi ƙoƙarin fayyace menene ake nufi ita kanta bajinta a wannan shimfiɗa. Kuma yanzu ga shi duk bayaninka akan bajinta kai kana ƙoƙarin nuna bambancinta da ainihin abin da ya shafi jarumta, amma kuma a shimfiɗa babu shimfiɗa aikin bai haka ba. To ga wanda bai san menene bajinta ba, bai san menene jarumta ba, kamar yadda ka faɗa, zai iya ɗaukar jarumta a matsayin bajinta. To na ba da shawara a matsayin matakin shimfiɗa a ƙoƙarin nan na ga menene ita kanta bajinta, sannan kuma a nuna yadda ita kanta al'ada take shiga cikin adabi, saboda aikin al'ada adabi ne, kuma adabi ne na al'ada, amma zai shiga cikin adabi. To zai yi kyau a cikin shimfiɗa a nuna cewa ba sabon abu ba ne ba, because irin aiki irin wannan ba wani sabon abu ba ne ga adabi ko ga al'ada, dan digirin na al'ada ne. Kila wanda bai san ya ake ba da digirin al'ada ba, in ya kalla zai ce a aiki ne na adabi, sassan adabin baka za a cimma bajinta a matsayinta na wani fannin al'ada. To a nan a shimfiɗa ma a nuna yadda suke iya haɗuwa su kuma ƙullu su nashe juna. Sannan a cikin abin da na faɗa a shimfiɗar, na ce a yi ƙoƙarin naɗo ainihin dalilin binciken da shimfiɗa. Kullum abin da ake so mai nazari ko mai gabatar da aiki ya yi, a ji ɗuriyar menene ya assasa wannan binciken a cikin dalilin, a cikin shimfiɗa. Ka kawo shimfiɗa akan al'ada, haɗuwar al'ada da adabi, bajinta. To menene ya assasa tunaninka har ka tafi ga wannan aikin na nazarin bajinta a cikin al'adar Hausawa, kamar yadda ka faɗa?
Amma ambato haka da
Da baki, ai shine ya faɗa da baki, kamar yadda ka faɗa, duk masu nazari yawancin an tafi nazarin sa a ƙari akan jarumta maimakon al'ada bajinta. So wannan shine abin da na faɗi akan abin da ya shafi shimfiɗa. Dangane da dalilin bincike, ka kawo abubuwa da yawa, so kuma su ma na ɗan tattaɓa su, sai na nuna cewa zai yi kyau a yi su kamar yadda aka yi na manufa.
Dan ba abu ɗaya ka kawo ba. Ka nuna irin yadda su Ciroma da su Yakawada da shi kanshi Arɗin da Aliza duk sun yi nazari akan ɗabi'a ta jarumta. Ko? Amma ba akan bajinta ba. Wannan kusan shine major dalilin binciken. To sai 'yan wasu abubuwan da ba a rasa, shi ma na ba da shawara na ce a fitar da su a cikin points ɗin su ɗaya, biyu, uku, kamar yadda aka yi a wurin manufa. Ka gane? Dangane da manufa, gwargwado ka fitar da ita, kuma gaskiya na yi sha'awar abun. Haka tambayoyin binciken ban yi wani kokwanto ba, sun dace da manufar gaskiya gwargwado. Irin abin da ake so ɗalibai su yi kenan. Mecece manufarka? Shin tambayar ka ta farko ta dace da manufar abin da ake sa rai kai? Kamar yadda ya faɗa a manufar shi ta farko, abin da ya ce, fayyace ma'anar bajinta a cikin al'adun Hausawa da kuma matsayin da take da shi a zamantakewarsu. To tambayar ta farko ita ce, menene ma'anar bajinta da matsayinta a cikin al'adun Hausawa? Automatic. Baka wani son ka damu kanka, ka san abin da ake so. In Allah ya sa an girgiza, an karkaɗa, za a iya samun su. Haka tambaya ta biyu ta dace da manufa ta biyu, duka har zuwa ina jin ta bakwai da aka ba da, bani da wani damuwa da wannan. Na ma yaba maka gaskiya. Sai abin da ya shafi muhimmancin bincike, ka ɗan kawo su suma. Abin da ake buƙata kullum ga mai nazari, idan ka kawo muhimmancin bincike, abin da ake sa rai ka yi bayan ka faɗi muhimmancin, ana son a gani kai tsaye su waye za su amfana da wannan abin kuma ta yaya. So kusan tambayoyin da na yi kenan. Ana sa ran wannan bincike ya taimaka wajen fahimtar da alaƙar da ke tsakanin ɗabi'u, musamman irin su bajinta da jarumta, da ƙwazo ko da gwarzantaka da sauransu, da kuma inda kowanne yake cikin cin gashin kansa. So sai na tambaye ka ta yaya kuma hakan wa zai amfana? Aƙalla misali, in aka yi hakan zai amfanar da masu ilimi ko masu neman ilimi su gane bambancin da ke tsakanin bajintar da ita jarumtar da gwarzantaka. Hakan kuma zai ƙara faɗaɗa nuna wa al'umma cewa al'adar Bahaushe tana da faɗi. Da in ka zo akwai mataki na farko ƙila shine ka fara bajinta ko? Sannan sai ka faɗa cikin jarumta, sannan ka zama gwarzo. To ka fitar da waɗannan abubuwan, na nuna maka su ma yadda za a yi su a nan. Haka ake sa ran duk wani dalilin bincike ya kasance. A na biyun shi ma ka yi magana, ka ce ire-iren wannan bincike suna taimakawa wajen adana tarihi. Shi ma na ce ta yaya kuma wa hakan zai amfana? Tarihin al'umma Hausawa, ana sa ran abin ya amfanar da Hausawan. Ƙila wani wanda zai zo ya gani ba Bahaushe ba, wani abu irin wannan. Ka gane? So na taɓa su, su ma na yi gaya maka. Farfajiyar bincike, shi ma ban ce wasu abubuwa da yawa ba, illa iyaka a can ƙarshe na yi magana dangane da ainihin madogararka da kai magana, ayyuka da suka shafi waƙoƙin baka da suka shafi karin magana, ka ce ba a tantance ba. Zai wahala, zai wahala. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka san iyaka ina za ka tsaya, because in ka ce waƙoƙin baka ba su da iyaka. Ka gane? Waƙoƙin dandali misali, waƙoƙin gaɗa misali, waƙoƙin raini, waƙoƙin daka, duka ana kiransu waƙoƙin baka. Eh? Ka gane? To in ka ce baka iyakance ɗin ba, za ka yi ɗiban karan mahaukaciya ne. Ka san ya mahaukaciya ke ɗiban karanta ko?